Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 7 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalabo akan mitoci 25.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamar sake saduwa ga mahimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. Abdurrahman Ahmadu ke na mai magana da yawun gwamnatin jamhuriyar Nijar ya bayyana cewa ƙasar ta kawo ƙarshen hulɗa ta soji da ƙasar Amurka, yayin da rundunar sojan Mali ta sanar da cewa ta daƙile hare-haren 'yan ta'adda guda uku. Za ku ji kuma cewa a Sudan ta Kudu yanayin zafi yanzu haka ya sa hukumomin yankin umartar iyayen yara da su kasance da yaran nasu a gidajensu. Sai shugaban Faransa Emmanuel Macron, wanda ya bayyana cewa yanzu haka ƙasashen ƙawance na Faransa kenan na shirin tura dakaru na ƙasa zuwa yammacin Ukraine. Ga labarin yadda muka same su. A jiya Asabar ne gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ta soki da kuma yin watsi da yarjejeniyar haɗin gwiwa da Amurka ta kulla da ƙasar a fannin soji da ya kai ga girka sansanin sojan Amurka a ƙasar ta Nijar tun daga shekara ta 2012. Abdurrahman Ahmadu kenan mai magana da yawun gwamnatin Nijar yayin da yake gabatar da matsayin Nijar ƙasa da kwanaki 2 bayan wata ziyarar tawagar Amurka ƙarƙashin jagorancin mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka kan harkokin Afirka, Molly Phee, a birnin Yamai. Gwamnatin Nijar ta yi la'akari da buri da kuma muradun al'ummarta, ta yanke shawara da dukkan nauyin da ya rataya a wuyanta na yin Allah wadai da yarjejeniyar da ta shafi matsayin jami'an sojan Amurka da farar hula na ma'aikatan tsaron Amurka a Nijar. Kalaman Ahmad Abdurrahman ke da mai magana da yawun gwamnatin ta Nijar. Jami'in ya bayyana cewa kasancewar sojin Amurka ba bisa ka'ida yake ba, kuma ya keta dukkan ka'idojin tsarin mulkin demokradiyya. Rundunar sojan Mali ta sanar da cewa ta daƙile hare-haren 'yan ta'adda guda uku waɗanda suka auna sansanin kwastam da sansanonin soji biyu a kudancin ƙasar a safiyar jiya Asabar. Waɗannan hare-hare sun faru ne tsakanin misalin ƙarfe 1 na safe zuwa 6:30 na safe, a cewar sanarwar da rundunar sojan Mali ta fitar. Harin na farko an kai shi ne a cibiyar kwastam a da'irar Kangaba, kimanin kilomita 100 daga babban birnin ƙasar Bamako, tare da jikkata ma'aikata da wasu fararen hula. Hukumomin ƙasar Gine Conakry sun sanar da korar shugaban kamfanin wutar lantarki na ƙasar a jiya Asabar, bayan da aka yi ta katse wutar lantarki da ya haifar da zanga-zanga a ƙasar da sojoji ke jagoranta. An kori babban daraktan kamfanin wuta na Gini ke na ADG Lai Seku Kamara da mataimakansa biyu, Fode Suma da Abdullahi Kone, a cewar sanarwar da shugaban gwamnatin mulkin soja Janar Mamadu Doumbouya ya sanya wa hannu.
RFI.
Ganin yanayin zafi da ake fuskanta yanzu haka a Sudan ta Kudu, wanda a ma'aunin Celsius zafin ya kai digiri 45, Sudan ta Kudu a jiya Asabar ta ce za a rufe illahirin makarantu tare da gaya wa yara su kasance a gidajensu. Tsananin zafin na ƙara zama ruwan dare a ƙasar da ke gabashin Afirka, wanda ke da haɗari musamman ga sauyin yanayi, amma ba kasafai ba yanayin zafin ya wuce ma'aunin Celsius digiri 40. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar ilimi, kiwon lafiya da muhalli ta fitar, ta ce wannan al'amari zai ɗauki akalla makonni 2. Sanarwar ta ƙara da cewa an shawarci iyaye da su hana 'ya'yan nasu yin wasa a waje. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya faɗa a cikin wata hira da aka buga a yammacin jiya Asabar cewa tura dakaru ta ƙasa a yammacin Ukraine na iya zama dole a wani lokaci. Shugaban na Faransa na faɗar haka ne bayan wata ganawa da shugabannin Jamus da kuma Poland. A watan da ya gabata Macron ya ki amincewa da sanya sojoji a ƙasar da tura sojoji a ƙasar ta Ukraine, lamarin da ya sa Berlin kenan Jamus da sauran ƙawayen Turai suka mayar da martani mai zafi. Sai dai shugaban na Faransa bai ja da baya ba daga matsayin nasa, amma ya jaddada cewa ƙawancen na ƙasashen yamma ba za su ɗauki matakin ba a kai. To sai dai rashin jituwa kan yiwuwar gudanar da ayyukan ƙasa da kuma isar da makamai masu linzami masu cin dogon zango zuwa Kiev ya yi barazanar gurgunta haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen ƙawancen. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya mayar da martani a fusace kan ƙin amincewa da Macron ya yi tun da farko na yanke shawarar tura sojoji zuwa Ukraine da kuma kalaman da ya yi na yin kira ga abokan ƙawance da kadda su kasance matsorata. A Brazil, tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro na tsaka mai wuya.
'Yan lokuta bayan da wasu daga cikin manyan hafsan sojan ƙasar da suka hada da janar-janar guda biyu da suka shaida wa 'yan sandar tarayya cewa tsohon shugaban ƙasar ta Brazil Jair Bolsonaro yayin ya kuma yi ƙoƙarin juyin mulki don hana Lula da Silva kuma akan karagar mulki bayan da ya sha kayi a zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoba 2022. Tsofin hafsan sojojin da na sojin sama sun tabbatar da cewa lallai shugaba Jair Bolsonaro na shirin juyin mulki bayan da ya sha kayi a zaɓen shugaban ƙasar na watan Oktoba, sai dai ba su miƙa wuya ba ga wannan buƙata tashi. Shugaban ƙasar Colombia Gustavo Petro ya ba da shawarar ganin an sake fasalin kundin tsarin mulkin ƙasar da aka samar da shi a shekara ta 1991. Shugaban na ɓangaren hagu a tarihi na wannan ƙasa da kuma share watanni 18 akan karagar mulkin Colombia na fatan ganin ya aiwatar da sabbin dokoki da za su taimaka don kawo gyara a fannonin da suka hada da kiwon lafiya, tsarin fansho da dokar aiki, tsare-tsare da 'yan majalisu da ke adawa da hakan suka yi kunnen uwar shegu.